Alaikum jama'a. Da farko dai muna so kai mana subscribing na YouTube channel namu, sannan kai mana liking. Muna masu sanar da ku cewar wannan sabon platform ne ya fito da ake ba da tallafi wanda yake da suna She Work. Wannan link ɗin dai, ko in ce wannan platform ɗin dai, an buɗe shi ne saboda mata, especially don mata aka yi, to amma me mazan ma za su iya nema. Tunda tallafi aka ce grant ne da aka ware dan za a raba masu ƙananan jari, kamar yadda aka yi su Survival Fund grant da su NYF ɗin nan, to duk dai wannan ma irinsu ne. Da farko dai link ɗin dai shine kamar haka, za mu saka muku shi a comment section, wanda yake so sai ya shiga ciki. Yanda za a cike link ɗin dai gashi kamar haka. Da farko za ka shiga, za ka danna link ɗin kamar haka. Zai kai ka Opera, zai buɗe. To kun ga dai yadda link ɗin yake. Da farko ga abin da suke saka. Ga dai sunan shi asalin platform ɗin can, She Work Here Women Own Business. Gashi nan, idan ana so za a tallafa wanda COVID-19 ne ta taɓa ko kuma ta cutar da harkar kasuwancinsu. To na farko dai gashi nan za ka sa sunan kamfaninka. Na biyu kuma za ka sa sunan da aka yi kamfanin da shi. Na uku kuma gashi nan, misali, za ka sa Mrs ne ko Mrs. To sai address of business, wajen da kake sana'arka, sai email ɗinka, number wayarka, website. Amma shi wannan ɓangaren website ɗin ba dole ba ne sai mutum ya cike shi. Shi ne misali, zan iya rubuta misali sunana Yusuf. Misali Yusuf Farm, sunan asalin kamfani na kenan. Nan sunana, sai in sa Mrs. Mr. Yusuf misali. Sai in sa ina nake sana'ar. Misali bari in rubuta misali Kano State, Sabon Gari. Sabon Gari Market. Sai rubuta email ɗina misali. Sai rubuta Yusuf. Gashi nan na ɗora misali in sa number wayata kamar haka. Wannan website ɗin ba dole ba ne mutum ya ciki. To ka gani za a ƙara kai ka wani fejin. Aka ce is your business owner a woman owner or a woman girl focus? Sai ka zo misali sai ka zaɓa idan mace ce aka ce mai kasuwanci ko kuma mace ce haka yarinya, wane ne a ciki? Sai misali mu sa musu ɗaya daga cikin misali yes, in kuma ma ba ko ɗaya ka sa no. To if above answer is yes, which of these best description your business? Misali ka gani, sai to misali sai mu sa musu, tunda dama na sa Yusuf Farm misali, sai mu sa ɓangaren agric da an ce ɓangaren farm ko. To na aka ce please describe briefly the nature of your business misali. To ya danganta da abin da kai yake sayarwa, misali sai in sa musu agro. To sai ka danna next, sai ka tafi Za su ƙara buɗe maka wani pejin, sai ka sa "Is your business registered?" Misali, in ka yi CAC number na business, to sai ka shiga, sai ka sa yes kana da ita. In baka da ita kuma, sai ka sa no. Misali, ka sa kana da ita, sai ka sa a nan, za ka sa shekarun sai ka sa date ɗin da ka yi rijistar. Wannan kuma ya ka ɗau hoton ita CAC ɗin. Misali, na sa no, ni nan ban da CAC. To kaga tunda na sa no, ba buƙatar cike wannan abubuwan, sai na tafi. To gashi nan za ka cike "Please display your annual turnover of 2020 or 2019 or 2018." To sai ka zaɓa a wace shekara ne. Gashi nan, gashi nan shi ma dai duk inda dai ka ga to, saboda cike ciken suna da ɗan yawa gaskiya, amma dai da Allah ya yi ƙoƙari a ciki, saboda duk wanda ya cike insha Allahu zai samu nasara, tunda dai abin da ya lalube ne, tun Allah ya da za a dace. Daga naira miliyan 2.5 ne zuwa miliyan 3 abin da suke bayarwa.